Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A gurguje, abinda huɗuba za ta tattauna kafin shi liman ya shigo, kasancewa harkokin siyasa da harkar kamfen ta fara, ma'ana an cire takunkumi, za a tattauna ne dangane da mulki, ma'ana jagoranci. Kamar yadda kowane musulmi ya sani, jagoranci abu ne wanda shari'ar musulunci ta sanya ya zama tilas a cikin al'umma, domin in babu shugabanni waɗanda za su ce a yi, a bari, su kwato ma mai haƙƙi haƙƙinsa, to al'umma ba za ta tafi daidai ba. Shi ya sanya ya zama cewa tun asali mulkin gabaki ɗaya na Allah ne tabaraka wa ta'ala. Shi ne mamallakin duniya, shi ne mamallakin lahira, kuma ya kansa suna al-malik, ya kansa suna maliki yawmiddin. Ko da a nan duniya tana yiwa wasu kila saboda rashin imani ko kuma saboda wuce wuri suna ganin cewa mulkin nasu ne ba na Allah ba, to akwai lokacin da za su sakankance idan Allah ya ce limanil mulkul yau, Allah ya tambaya waye ne yake da mulki a yau, babu wanda yake da ikon amsawa cewa shi ke da mulki sai Allah madaukin sarki, shi kadai yake da shi. Saboda haka idan ma mutum saboda rashin imani bai sakankance ba a yanzu, ko kuma saboda giyan mulki bai sakankance ba a yanzu, to tabbas zai sakankance a ranar tashin alkiyama. Saboda haka sai Allah tabaraka wa ta'ala, kasancewa shine mai abun, shine mamallakin mulkin, shi da kansa ya yabi kansa ya ce: "Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir." Wannan ayar galibi inda dan siyasa musulmi ne, ko bai san kowace aya ba, zaka je yana karanta wannan aya, ko da zai karere ya ce ya faɗi yadda yake. Dan zaka ji galibi ɗan siyasa musulmi suna karanta ta, amma ka saurari yadda ake karanta ta, yau ayan tana wahala ƙwarai da gaske a bakin wasu, saboda a lokacin nan ne wasu suke miƙa wayan cewa eh, Allah shine mai mulki, shine kuma mai bayar da mulki a lokacin da suke nema. Idan kuma sun samu, wasu sai su mance da Allah, wanda kuma ce idan an samu wannan mulkin to a tafiyar da shi ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, a bayar da amana kaza da kaza, shikenan an mance da wannan. Wannan kuma shi Allah madaukin sarki ba mai mantuwa ba ne, sai ya yi tambaya akan waɗannan amanonin da mutum ya je ya fafutuka ya ce mutane ku ɗora mun, ko kuma ya yi ciwa-ciwa, ya yi cuku-cuku ta hanyar yin amfani da 'yan banga masu satan ƙuri'u, masu satan akwatuna, ta hanyar yin amfani da wasu daga cikin jami'an tsaro ko ba su kuɗi ko wani abin da ya kama da haka, ta hanyar haɗa gwiwa da dai yadda da ya gada ya dai ya hau. To da haka in ya hau, ko ma ta yaya ne dai, to zai ba Allah maɗaukin sarki bayanin yadda ya yi mulkin kuma da kuma yadda ya gabatar da shi. Shi ya sanya a matsayinmu na 'yan adam muke gwagwarmaya na cewa na tasa gaba cewa ina son kujera kaza ko ta halin ƙaƙa, sai ya zama cewa a matsayina na ɗan siyasa na bi ko ta wace hanya cewa na samu wannan kujera. Don idan ba don haka ba, babu dalilin, musamman ƙasashe ko kuma jihohi na musulmi, babu dalilin da za a samu 'yan bangar siyasa, babu dalilin da za a samu faɗace-faɗace, babu dalilin da zai sa a samu zubar da jini, ba dalilin da zai zama cewa saboda zaɓe an kashe wani. Inda a ce mutum yana bin wannan abun a tsarin cewa abin nan Allah maɗaukin sarki ke ba da shi, kuma yana bin ƙa'idojin da ake bi. Amma duk wani zaɓe da za a yi, ko zaɓen fidda gwani da aka yi nan ɗan kwanuka da suka wuce, ai da yawa a wasu jihohin na musulmai ma an kashe mutane. Wannan ba zaɓen ga baki ɗayan ba ne ba. To shi sanya Allah maɗaukin sarki ta bakin manzon sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana cewa fa mulki fa amana ce, sannan kuma nadama ne sai ga wanda ya yi shi irin yadda shari'a ta abin nan ta tsara.
Wanda daga cikin sahabban Manzo sallallahu alaihi wasallam, ina jin Abu Dharr, ya zo wajen Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ya manzon Allah, ka jagorantar da ni, ma'ana ka sanya ni jagora." Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, "Ya Aba Dharr, mulki amana ne kuma nadama ne a ranar tashin alkiyama, sai dai wanda ya gabatar da shi yadda Allah yake so." To abinda mutum zai la'akari da shi shine cewa sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma'aikin Allah ke gaya masa wannan magana, wanda duk imanin da mutum yake da shi a yanzu, in za a kasa imanin sahabi 100, to wanda ya ɗauki kashi ɗaya, ina jin ya yi sa'a. Kuma banda haka, a cikin masu sahabban Manzo sallallahu alaihi wasallam, sahabbai irin su Abu Dharr, waɗanda yake sun kai matuƙa wajen abin da ake ce tsantseni, wara, kiyayewa matuƙa da bin abu wato bidikka da kiyaye haƙoƙin mutane, shine ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ke gaya ma wannan. Ashe kenan mu yanzu ya kamata wato mu san wato abin da ke gaban mu, musamman wanda ya ɗora ma kansa cewa yana neman mulkin na duniya. Dole ne ya tsarkake niyyarsa, dole ne ya ɗauri aniyar bayar da haƙƙin da ke kansa na waɗanda ya ma alƙawari cewa su zaɓe shi, zai masu kaza, zai masu kaza, saboda nadamar ta masa sauƙi a ranar tashin alƙiyama. Zamanin siyasar nan wani lokaci ne wanda yake wato 'yan siyasa suna mu'amala da mutane kai ka ce mu'amala da bayi, bawa wanda ka sayo a kasuwa. Suna ganin cewa sun tara kuɗaɗe, saboda haka ba wani abu bane ba, wuri kaza mun mashi bajet na kaza, wuri kaza mun mashi bajet na kaza, ai da Indomie da biredi da wane ne da ya atamfa ta 1500 da wane ne, shikenan an juya wa mutane ra'ayinsu. Wannan ya kamata duk mai zaɓe ya kula da wannan. Za a bashi kuɗi, ba za a bashi kuɗi ba, ya duba wane ne zai masa, wane ne zai riƙe masa amana, wane ne zai kula da abin da ke zuwa na gaba, future naka da na 'ya'yanka wanda ma ba su zo duniya ba. Amma an baka Indomie na 500 ko 200, shikenan ka je ka sayar da ƙuri'a. A zo kai kanka ka zama bawa, ɗanka ya zama bawa, ɗan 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 ɗanka, har illa masha Allah sun zama bayi. Ka ga baka yi kanka adalci ba, kuma waɗannan bayan waɗanda suka zo bayan ka za su ta tsine maka saboda ka haddasa musu sharri. Don haka 'yan siyasa ko kuma dukkan mai neman mulki ya sani cewa ya ɗora ma kansa ko kuma yana ɗauko ma kansa abin da Bahaushe ke cewa wai Kano ba gammo, saboda babbar rigima ce yake ya ɗora ma kansa. Shi yasa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsoratar, ya tsawatar cewa fa shi fa mulkin nan amana, amana ne kuma nadama ne a ranar tashin alkiyama, sai dai wanda ya bakin jajircewarsa ya bayar da haƙƙin da ke kansa. Sa'an nan kowanne daga cikinmu akwai gudunmuwar da zai iya bayarwa wajen ganin cewa abubuwa sun kyautatu a wannan ƙasa. A matsayinka na mai takara, a matsayinka na mai jefa ƙuri'a, a matsayinka na jami'in tsaro, a matsayinka na ma'aikacin hukumar zaɓe mai zaman kanta, a matsayinka na malami ko limami, a matsayinka na basarake, a matsayinka na kowane ne, kana da gudunmuwar da za ka bayar. Idan kai ɗan siyasa ne mai neman matsayi, dama ka yi bajetin cewa dama za ka juya mutane ra'ayi da Indomie da biredi da 'yar atamfa da sauran alƙawura na tsaya na rashin gaskiya. To tun daga farko dama foundation ɗinka dama baya tare da Allah maɗaukin sarki. Saboda haka idan ma ka ci, to babban musiba ce ka ɗora ma kanka. Sannan kai kuma mai jefa ƙuri'a, ka sani cewa duk wanda za ka zaɓa fa amana ce, za ka yi ma Allah maɗaukin sarki bayanin me ya sanya ka zaɓe shi. Domin kai musulmi, komai naka sai Allah maɗaukin sarki ya tambaye ka, me ya sanya ka zaɓe shi? A ai ya zo ya bani kuɗi, a ai ya kaza. Wallahi za ka gaya musu. Ka tsaya tsakaninka da Allah, ka tabbatar kowane fati abin nan candidate da yake, kar ka tsaya cewa sai fati kaza. Inda duk ka ga wani mutumin kirki wanda za ka iya ma Allah bayanin cewa ga dalilin da na zaɓe shi, to shikenan za ka samu mafita. Sannan matasa waɗanda ake sai ma kayan maye, miyagun ƙwayoyi, a ba su makamai su je su zubar da jinin mutane, su tarwatsa masu jefa ƙuri'a, Su jima mutane ko kuma su kashe mutane. To waɗannan su kuma wato su ne ‘yan wanda suka fi kowa bala'i. Wani mawaƙi yake cewa: "Ajibtu li mubta'i dalatil huda bil huda wa man yashtari dunyahu bid dini a'jabu, wa a'jabu min hadaini man ba'a dinahu bi dunya siwahu fa huwa min zaini a'jabu." Yace ina mamaki mutumin da ke sayar da addininsa ta hanyar ya karɓi bata, amma mafi ban mamaki shine wanda ke sayar da addininsa domin kyautatuwar duniyar wani. Shi kenan an baka 1,000, 2,000 ko kuma 5,000, ka shafa bula, ka sha miyagun ƙwayoyi, ka sha wane ne, hankalinka ya fita. Saboda haka nan kana iya fafatawa da kowa, kana iya kashe kowa. Wallahi ka yi hasara ta duniya da lahira. Sannan jami'an tsaro da kuma jami'an hukumar zaɓe, su kuma suna da irin tasu rawan, ko na koran masu jefa ƙuri'a, ko na haɗa kai da ɗan takara, ko na canza alƙaluman zaɓe. To dukkansu kowa sai ma Allah maɗaukin sarki bayani me ya sanya aka haɗa kai da kai shugaba wani azzalumi ya zo a sanadiyyarsa bala'i kaza da kaza da kaza ya faɗo ma al'umma, kai ma ka yi haɗin gwiwa akan wannan musibar. In kisa ne, sai an raba jinin mutane, sai an baka, an tuhume ka da kashe mutane, duk da yake ba kai ka kashe kai tsaye ba, amma ka yi satan akwati, ka kashe mutane, ka tarwatsa masu zaɓe, an baka kuɗi, ka yi abin da yake kasancewa har ga Allah ba daidai ba ne ba. Saboda haka amana ce akan kowa. Wanda ya ga dama ya yi abin da zai fitar da shi gaba ga Allah, wanda ya ga dama ya yi abin da ya ga dama, zai ga abin da bai so ran tashin kiyama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.